Here is the thing with success. To be described as a person worthy of a king in the palace of a king, maɗaukaci. Idan na ce maɗaukaci, ina nufin ɗan adam ne shi wanda iza hadasa an shay'an fala yukalifu an kalamuhu. Kamar yadda gwanin siyasa Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya baddala wannan tsarin na yin hoto a yayin cika kwana 100 a ofis ta hanyar yin ayyukan raya jiha, to kamar kumbo kamar katanta. Gwamna ɗaya tilo maɗaukacin ɗaukaka lafiyar sashen 3.2.4 da ilimin sashen 2.2.24 da raya biranen sashen 5.2.17 don inganta tsaron sashen 13.2.1 don dawo da ruwan shan sashen 6.1 kamar yadda yake a kundin ƙudurorinsa. Harkar ilimi kamar yadda yake a sashi na 2.2.24 na kundin ƙudurorinsa. A kwana 100n Abban aiki, batun ilimi shine na farko, shine na biyu. Kai, shine ma na uku, in ji Abban aiki. Engineer Abba Kabir Yusuf ordered the reopening of all the 26 entrepreneurship institutes that were established by Senator Engineer Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso's administration that was abandoned by the previous administration.
A kwana 100n Abban aiki ya biya wa ɗalibai 'yan asalin jihar Kano su kimanin 55,000 kuɗin jarabawar NECO.
A kwana 100n Abban aiki ya ba da umarnin farfado da Informatic Institute Kura wadda aka kashe a baya don gudanar da karatun 'ya'yanku.
A kwana 100n Abban aiki ya naɗa jajirtattun da suka san aiki a ɓangaren ilimi don su taimaka masa tun daga sama har ƙasa har makarantu masu zaman kansu domin tabbatar da farfado da muhibbar ilimin jihar Kano.
A kwana 100n Abban aiki ya dawo da hukumar CLC da za ta kula da ciyar da yaranku da kuma ba su uniform kyauta a makarantunsu.
A kwana 100n Abban aiki ya kwato filayen ciki da wajen makarantar 'ya'yan talakawa tare da yunkurin sake gina su cikin kyakkyawan yanayi.
A kwana 100n Abban aiki ya biya wa yara 'yan asalin jihar Kano zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 700 kuɗin makaranta da suke karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano.
A kwana 100n Abban aiki ya ba da umarnin tantance 'ya'yan talakawan da za a tura ƙasashen waje domin su ƙaro karatu a ɓangarori da dama.
A kwana 100n Abban aiki ya ba da umarnin soke lasisin makarantu masu zaman kansu tare da naɗa kwamitin da za su tantance mahallin gudanar da karatunsu, tare da hani da kowace makaranta mai zaman kanta yin ƙarin kuɗin makaranta a wannan zangon karatun.
A kwana 100n Abban aiki ya naɗa kwamitin tantance malaman da aka ɗiba saki ba ƙaidi a ƙarshen kakar gwamnatin da ta shuɗe don koyar da yaranku, inda Abban ya yi tsarin tantance waɗanda suka cancanta domin barin su su ci gaba, waɗanda ba su cancanta ba kuma a duba don yi musu abin da ya dace da su.
A kwana 100n Abban aiki aka yi zagayen kwamishinoni kowace makaranta domin dubawa a ga matsalarsu don bullo da hanyar da za a gyara su.
A kwana 100n Abban aiki ya rage kaso 50%, ma'ana rabin kuɗin manyan makarantun jihar Kano domin tallafawa marasa ƙarfi.
A kwana 100n Abban aiki ya raba wa ɗalibai mata na makarantar sakandare da ke Janguza katin cire kuɗi na ATM na zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 917 ga ɗalibai sama da 45,000 don ba su tallafin gaggawa akan harkar karatunsu.
A kwana 100n Abban aiki ya kai ziyara ta musamman wajen shugaban kula da asusun manyan makarantun Najeriya domin haɗa kai wajen sake gine-ginen jami'o'inmu na Kano.
Harkar lafiya kamar yadda yake a sashi na 3.2.4 na kundin ƙudurorinsa. Tsantsar tsabagen tsagwaron zunzurutun ƙaunarsa da al'ummar jiharsa ta Kano, shi yasa bai ɗauki harkar lafiya da wasa ba. A kwana 100n Abban aiki ya ƙwato tare da sake gina asibitin yaran na Hasiya Bayero da kuma maida shi cikin hayyacinsa ta hanyar zuba masa kayan aiki na zamani, abin sai wanda ya gani.
A kwana 100n Abban aiki ya samar da rigakafin manya da ƙananan cututtuka ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano, har da wannan cutar da take barazanar shigowa ta mashaƙo.
A kwana 100n Abban aiki Ya samar da rigakafin cutar dabbobi ta anthrax.
A kwana 100n Abban aiki, ya ba da umarnin gyaran wasu asibitoci da ke jihar Kano kamar asibitin Murtala na emergency, kai har ma da Bela.
A kwana 100n Abban aiki aka dakatar da wasu jami'an lafiya da suke kan tafi da lafiyar al'umma da su da wasu manyansu, domin aka ce ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya hankali.
Harkar raya jiha, kamar yadda yake a sashin 5.2.17 na kundin ƙudurorinsa. A kwana 100n Abban aiki, ya dawo da kunna fitilun titin da ke cikin jihar Kano tare da gyara waɗanda suka lalace cikin ƙanƙanin lokaci domin haskaka gari.
A kwana 100n Abban aiki aka dawo da kunna danjojin kan titi domin rage cunkoson ababen hawa.
A kwana 100n Abban aiki ya dawo da filin masallacin Idi na Daula da kuma na Sukuwa tare da kyakkyawan tunanin yi musu tsari da kuma maida su ga masu su, ma'ana talakawa, ta yadda kowa zai amfana. A kwana 100n Abban aiki aka fara gyaran fasassun tituna a ƙarƙashin hukumar Karma.
A kwana 100n Abban aiki ya ci gaba da aikin titin Wujuju da ya ratsa cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, wanda gwamnatin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara, tsohuwar gwamnati ta yasar.
A kwana 100n Abban aiki aka rushe tare da sake gina shataletalen ƙofar gidan gwamnati tare da ƙawata shi da rage masa faɗi don rage cunkoson ababen hawa da rashin tsaro.
A kwana 100n Abban aiki ya ba da umarnin dashen bishiyoyi domin magance ɗumamar yanayi da zaizayar ƙasa da kwararowar hamada.
A kwana 100n Abban aiki aka samar da tsarin da zai rage talauci ga mutanenmu na karkara.
A kwana 100n Abban aiki biliyan 1 da miliyan 600 a cikin biliyan 5 ɗin tallafi domin siyo kayan masarufin da za a tallafa wa talakawa don rage raɗaɗin da ake ciki.
A kwana 100n Abban aiki ya bayar da umarnin faɗaɗa babban titin Zaria Road.
A kwana 100n Abban aiki aka rasa tallafin fansar 'ya'ya mata 'yan talla wanda ake wa lakabi da CCT.
A kwana 100n Abban aiki ya dawo da ayyukan 55 km wanda gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta fara, tsohuwar gwamnati ta yasar, wanda a yanzu ayyuka sun yi nisa a wasu ƙananan hukumomin.
A kwana 100n Abban aiki samar da wutar lantarki mai zaman kanta mallakin jihar Kano.
A kwana 100n Abban aiki ya naɗa zaratan kwamishinoni wanda za su taya shi aiki a kowane ɓangare.
A kwana 100n Abban aiki shara a Kano a bar nema a wajen hukumar da take kwashe ta, wato REMASAB, tare da siyo sababbin motocin jigilar kwashe sharar.
A kwana 100n Abban aiki ya shiga aikin yashe magudanan ruwa don gudun ambaliya.
A kwana 100n Abban aiki ya ware maƙudan kuɗaɗe domin gudanar da auren gata wanda za a gabatar nan gaba kaɗan domin tallafawa marasa ƙarfi.
A kwana 100n Abban aiki aka gyara manya da ƙananan motocin Karota don inganta harkar hukumar Karota.
A kwana 100n Abban aiki ya tunkari harkar ruwa gadan-gadan, wanda kowa ya gani daga filin rantsuwa ya wuce Challawa don ya duba ya ga inda bakan gizo ke sakar da take shanye wa al'ummar jihar Kano ruwa.
A kwana 100n Abban aiki aka dasa harsashin tallafawa manoma da taki da iri wanda Comrade Uban Kwamanda ya jagoranta a ƙaramar hukumar Bunkure.
A kwana 100n Abban aiki ya naɗa kwamiti na musamman don duba da yadda za su biya dukkanin 'yan fansho haƙoƙinsu tare da biyan albashin ma'aikata 25 ga wata.
Ho ho ho, a kwana 100 Abba, ayyukanka sun fi guda 100. Ko da yake babu mamaki, domin duk wanda ya shirya aiki da shirinsa yake zuwa.
Kammalallin ayyukan Abba kaɗai ka ɗauka ya ishi mai yabo ya yaba, mai ja ya cika, mai gani ya faɗa, kai mai adawa ma ya bari.
Lokaci ne kaɗai ba zai bari mu bayyana muku dukkanin ayyukan da Abba ya ba, amma a hakan ma mun ɗan tsakuran muku kaɗan ne domin gamsar da masu neman gamsuwa tare da ƙare kafe yaƙini ga masu yaƙini akan Abban aikin.
Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin ka ne al'umma za su nema a matsayin shugaba, domin ko masu iya magana na Larabawa sukan ce, "Sayyidul qaum khadimuhum", the leader of the people is the servant of the people. A bayyane yake gogaggen gwarzo ɗan gwagwarmaya da irin yadda kake yi wajen taya Abba sauke nauyin al'ummar ku, Comrade Uban Kwamanda, mai abun faɗa, ɗan mutanen Gwarzo, gwani ɗan gwani, gwarzo ɗan gwarzo. Haɗin.
Kauri kenan na jajirtattun jaruman sauya fasalin Kano domin maida ta cikin kyakkyawar yanayi. This is just the